Hasken rayuwa yana farawa ne da kyakkyawar niyya daga zuciya. Haka kyawun rayuwar Gen Z yana farawa ne daga kula, haɗin kai da ƙaunar juna. Hakan ya sa shirin Arewa Gen Z yake ƙara jaddada mana mahimmancin kama hannun juna don tafiyar da rayuwa ta hanyar da ya dace. Shirin Arewa Gen Z shiri ne da yake ba wa Gen Zs dama don fitowa duniya domin mu nuna wa duniya we can also make a difference, inda a Spotlight muke ruwan talent ta ko'ina. Bayan mun je Africa in 60 seconds mun dawo, sai mu sauka a That One Thing.
Abba S Boy on the building, ladies and gentlemen. Kamar yadda na saba faɗa a kullum, wannan shiri na Arewa Gen Z shiri ne wanda aka yi domin Gen Zs. Duk wani Gen Z da ke da talent around arewacin Najeriya, wannan shirin nashi ne. Saboda haka ku biyo mu cikin shirin nan, ku zo mu yi abubuwan nan tare da ku, because we love you and we are proud of the success you guys are making. Ku biyo mu a cikin shirin. Maryam, how far?
Ya ne? Ɗan gayu.
Wetin dey sup?
Ya ake ciki?
You know irin yaren Gen Z ɗin nan, how far?
How far?
Wetin dey sup?
Wetin dey sup? Me ma akwai wani abu da in aka raina maka hankali na tsani wannan abun, wai sai a ce "What's up?"
Okay.
Na ce "Sky."
Sky?
Eh now, what is up da?
And the sky is the limit.
And the sky is bright.
You see, yadda muke yanzu a arewacin Najeriya na musamman Gen Z, bincike ya nuna cewa majority of content creators a arewacin Najeriya Gen Zs ne.
Of course, of course.
So like content creator na mutane na tashi da safe with the zeal that, okay, I want to be a content creator.
Sosai.
But then akwai abubuwa da ya kamata a ce Gen Z sun sani before su engage in a cikin content creators, which I am very very sure you have something for us.
Gaskiya. A cikin top 5, top daily 5, wannan ɗinmu yau za mu yi magana ne akan yanda za ka zama content creator ko za ki zama content creator.
Yep.
Akwai mutane da yawa, Gen Zs da yawa da kuke so ku zama content creators and baki ma san ta inda za ka fara ba, baka san ta inda za ka fara ba.
Content creators, yep.
To ga hanya. These five daily tips za su taimaka miki. Five tips.
Yep.
Number one, brainstorm.
Okay.
Dole sai kin zo da abu na daban, sai ka zo da abu na daban, ka yi research ɗinka and the rest, you find something else. Number two, writing.
True.
Number three, filming. Number four, editing. Then number five, kai posting. Me content creating ɗin ba a yi posting ba? A yi posting ne going viral yanda ya kamata. Ya ka gani?
But I would like to clap for you on Monday.
A to clap for me mana.
Okay, come back.
Well, I'll clap for myself.
Down, down, down. Yeah, like you said, the first one is brainstorm.
Brainstorming. Abin da yasa ya zo na farko shine zaka ga mutane da yawa kawai ana repeating ne abin da wani yake yi.
Yep.
Na fito, maybe I'm cooking, wata ma she wants to cook, whether ta iya ko bata iya ba, she just wants to cook.
Ita ma she wants to cook. Yeah.
So ya kamata just make a difference by bringing something different.
True.
Kai tunani ka ga abin da ya kamata.
You said there is one thing abin da yake mai da content creators su zama an yi saurin gane su shine they should be unique with their own styles.
Ƙwarai.
So that's where this brainstorming comes in.
Sosai. Sure.
Dole ya zama da cewa ka yi brainstorming kwakwalwanka, ka birkita ta, ka nemo abubuwan da za ka yi wanda idan ka fito da shi za ka fita daban, ko ba gaskiya ba?
Shi yasa rubutu ya shigo ciki. Shi yasa ya kasance na biyu, saboda me?
Yes.
You can't think and just imagine things a cikin kwakwalwanka.
You have to jot it.
Dole sai ka yi jotting down, ka rubuta step by step abin da kake buƙata, abin da mutane suke so, abin da ya kamata ka yi, yanda za ka yi attracting mutane.
Yeah. Then after writing comes filming. Ka yi brainstorming, ka rubuta ideas, sai a buɗe camera.
Yes. An zo kan aiki. A zo a fara, a nemi background mai kyau.
Yes. True.
Sannan ka fitar da shi yanda ya kamata.
Then when you film, you have to edit it.
Yes.
And then this editing, mun san akwai sauƙi yanzu, mutane, you can edit something on your phone. Bangaren wannan editing din, there is something da mutane kamata su gane: when you edit your stuff, you have to like be mindful of the fonts you use. Some fonts suna gyara editing sosai.
Sosai. Then lastly, what's video without posting?
Then the last but not the least,
Ba amfani, ai ba ajiye shi za a yi ba. Sai a yi posting.
You have to post
Idan an tashi posting kuma, hashtags ɗin nan duk da ya kamata a yi amfani da shi yanda zai yi going viral, kowa ya amfana, saboda na san bayan da za a yi Gen Z ya yi wani content creating ba tare da zai amfani kowa da kowa ba.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. At this very moment, it's time for me to bring in our special guest, E-Spotlight.
guest for Aha.
Jama'a maza da mata, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Kamar yadda na saba, a daidai wannan gaba muke shiga shirin E-Spotlight, shiri da yake celebrating Gen Zs around arewacin Najeriya waɗanda suka yi suna a ɓangarori daban-daban. Kuma yau wacce muke tare da ita za mu iya kiranta da Jack of all trades, mace mai kamar maza. Muna tare da Maryam Yusuf Ali, wacce aka fi sani da Maryam Batul. She's a filmmaker, she's a writer, she's a development worker, kuma director of Kabara Creative. Come on, you know easy now, you know easy. A daidai wannan lokaci Maryam Batul is coming in. Maryam, welcome.
Thank you.
You're so welcome. Thank you for
Thank you.
As a director, I have to.
coming. Bismillah.
Scarlett, take a seat. Thank you.
Okay.
Maryam Batul, welcome.
Thank you.
I'm seeing you for the first time. I've been hearing your name.
Yau kuma gata.
Yeah, tambayoyi ne gare ni da dama, amma the first one da zan fara tambayan ki shine ya aka yi, me inspiring ɗinki kika zama, zan iya cewa ni dai mace ta farko da na fara gani da take irin abin da shafi film making da sauranki. Me inspiring ɗinki?
Abin da ya inspiring ɗina shine a arewa muna da stories da yawa. Like history ɗinmu. Sannan ba amma sai kaga yawancin fina-finan da ake yi ba sa taɓo irin waɗannan places ɗin.
Irin yeah, true.
And we have story to tell.
A lot, a lot of stories, yes.
A lot of story to tell. Wasu ma ba ma a matan su ba sai an je, for example, in ka je gidan Makama Museum, you'll see labarin su Barbushe su me ba, amma ba mu da irin waɗannan Nothing like that.
Ba wani film da aka yi irin su.
Sai ga 'yan bayan mu ma gaba ɗaya kamar ana manta history ne ma. So I just want to go into that spotlight na faɗi wa'annan labarurrukan, mutanen da ba 'yan Kano ba ma duk su san labarurrukan mu.
So Maryam, dama tun can kina da ra'ayin, like kin taso da abin ne kina so ki zama filmmaker, ko daga baya ne kika developing wani interest?
Ah, gaskiya ni dai na taso ne ina son na yi rubutu. To kuma kaga shi ma rubutu yana cikin filmmaking.
True.
A matsayinki na filmmaker, idan mutum yana so ya shiga irin wannan layin, yana so shi ma ya fara filmmaking, wasu matakai ya kamata ya ɗauka?
I think abin da mutum zai ɗauka ya fara tunani akai shine wani department ma zai shiga in filmmaking ɗin. Like through sound engineering, through stage design, through this kala wa'annan abubuwa kala-kala ne.
Abubuwa da dama.
Kamar yadda na yi na faɗa a farko, kuma hakan ne, ki director ce ta creative, Kabara Creative.
Kabara Creative.
Menene Kabara Creative ɗin nan? Me kuke a Kabara Creative? Sannan wani project kuka yi wanda ya yi, za mu ce the biggest project da kuka yi a Kabara Creative?
To, Kabara Creative dai organization ne da ake ce mishi Home to Arewa Creatives. So mu gida ne da muke promoting duk wani mai fasaha ko wani talent wanda ba shi da wuri, kamar zan iya cewa ba su da wuri, because ba mu da institute na filmmaking institute ko poetry that you can go and learn all of these things.
Allah ku ɗauke ni?
Kai ma za ka fara?
Kaka damu.
Eh, wani ma koya.
Ai, it depends.
So what we basically do is za mu yi identifying talents in different places. Za mu je mu scouting, mu nemo wa'annan artists ɗin, spoken word artists, visual artists dai kala-kala, and sai mu ba su platform, mu haɗa musu kamar taron baje koli, exhibition kenan, mutane su zo su gani domin a bawa shi kan shi art profession ɗin a value. So far our biggest milestone shine wani exhibition da muka haɗa na sculpture da kuma painting, wanda mutane da yawa they were like, mutane suna dan frowning akan abin. Kun kawo mana gunki cikin Kano saboda sculptures ne.
Okay, yeah, gumaka.
Da aka yi.
Ba amma muka kawo kuma sannan, like, the thing is akwai mutane da yawa masu irin wannan talent din ba, saboda suna tsoron me za a ce musu, suna tsoron kar a ce it's against culture, kar a ce it's against.
Fito da abun, yeah.
So I think mun nuna wa mutane cewa that is possible kuma it's a normal thing, and we want to launch this artist into global platforms.
Amma ki maganan painting, ke ma kin iya painting ne, kina zane?
Ban iya ba.
Baki iya ba, kuna kawo wanda suke da talent ɗin abun suka iya.
Ban iya ba, kawai muna kawo waɗanda suke yeah.
Sosai.
Okay, Back to filmmaking misali, just like da kika mentioning cewa akwai stories, kuma hakan ne, akwai stories a arewacin Najeriya da dama wanda muka compare din su da industries na waje, yadda suke ɗauko abubuwan da suka faru, history suke film, wanda ke taimakon new generation su san history din su through film.
That's very good.
Wani irin plan kike da shi na ganin maybe, okay, let's say maybe kamar wannan Barbushe inda kika ce za ku iya maybe yin film din abin, do you have plan for that?
I have plans for that. Yanzu ma currently I'm writing a script wanda nake son na fara short film ɗin shi tukunna kafin maybe wanda za su iya investing su saka. Ba amma at first sai na yi wannan, sai ka nuna cewa this is what needs to be done tukunna mutane za su gane. So I have a lot of plans, I have a lot of drafts hakan nan na irin wa'annan stories ɗin.
Ayya, Maryam Batul, a matsayinki na Gen Z kin yi abubuwa da dama masu ban mamaki kuma na abin alfahari. Wanne ne kika fi alfahari da shi?
To, so far dai I think column ɗin da nake rubutawa lokacin da na fara rubutu a jarida, na yi wata column ta matasa a Blueprint Manhaja. So a lokacin kawai dai na yi rubutu ne na tura. I'm not a professional writer, ba karatu ne ba, kawai dai na je na rubuta ne kuma a Hausa. Da na je na rubuta and shi kanshi editor ɗin was a bit impressed, like shikenan kawai aka bani column ɗina na fara rubutu. So I was really really excited.
As a fashionista, wani abu ne a jikinki da ba za ki fita ba in babu shi?
Glasses.
Oh wow.
I love glasses.
Oh.
Ya, gashi nan ai mun gani ga zahiri nan ai.
Gashi nan mun gani. Before mu karkare da ke, ya kamata a ce kin ba masu kallon mu shawara, because definitely akwai mata da yawa da suke son su ga sun biyo irin line din abubuwan da kike yi.
Shawara.
Me za ki ce musu?
Zan ce musu su koyi skills. Skills are very important. Da ne za a ce ah, skills ai kowa ya fi son white collar job. Kawai gara kowa ya shiga office ya samu kuɗi. But now skills are trending. Sannan kuma shawarar da zan bawa creatives shine collaboration really does matters. You can't do it alone. Ni ina da story, wani yana da wani Yawa, yana da camera.
Wani yana da camera. Wani yana da Funding.
To sai a haɗu sai a yi making wani abin da zaka ga at the end of the day kuma it sells.
Dole sai an haɗa kai.
Mariam, let's clap for her. You know easy, you know easy, you know easy.
Hey,
Mariam, thank you very much for coming.
Why not?
You.
We wish you all the best. We are proud of you, gaskiya. Kuma Allah sa ki inspiring more
Let's have selfie.
You.
Gen Zs arewacin Najeriya domin su masu fara yin abin da kika yi har more than ma what you are doing.
You don't
I really hope so.
Yeah. I know say na selfie you want snap. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin tattaunawar mu da Maryam Batul, kuma da fatan za ta yi inspiring ɗin wa'inda kuke da sha'awan wannan harka na filmmaking da sauransu. Bari mu je mu ɗan huta kaɗan, idan muka dawo we have a lot more to give.
To na namu na namu, ina kuke? Mun dawo fa, ina fatan dai kuna kusa. Kullum muna magana, muna complain akan sauyin yanayi, sauyin yanayi, kullum magana ɗaya ne, sauyin yanayi. Shin ta yaya ma Gen Zs za su kawo su ma nasu gudunmawan a cikin wannan lamari na sauyin yanayi? Hakan yasa yau muke tare da activist na climate change wanda zai zo ya ƙara mana haske, ya mana bayani akan shi menene ma wannan climate change ɗin, sannan kuma taya mu ma za mu kawo namu gudunmawan na kawo wannan canji. A daidai wannan lokacin nake so na gabatar mana da Ismail Awal, wanda shine zai shigo domin ya ƙara mana haske baki ɗaya. Idan kun bani dama, Ismail Awal, bismillah.
Ah, Ismail.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Barka da shigowa.
Barka da ƙoƙari.
To kafin ma mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kafin mu ce komai, ina so ka ƙara mana haske akan shi menene ma climate change, sauyin yanayi, amma ta yaren dai da za mu iya fahimta.
So in muka ce climate change a taƙaice, za mu iya cewa ɗumamar yanayi. Kuma abin da yake faruwa shine shi akwai human activities, misali muna da motoci, muna da mashina, muna kunna generators da sauransu.
Tabbas.
So wannan kowa ya san cewa akwai hayaƙi da waɗannan abubuwan suke fitarwa. Duk abin da ka kunna gas ko fetur suna fitar da wannan hayaƙin.
Ƙwarai.
So akwai gases da suke fita irin su methane da carbon dioxide, sai su taru a sararin samaniya. Akwai abin da ake kira wai makewayar iska, wato atmosphere. Idan suka je, in zafin rana ya shigo, ya kamata ya fita. So amma saboda wannan gases ɗin da suke cika a sararin samaniya, sai ya zama cewa sun hana wannan zafin fita.
To komai ya yi choking a sama kenan.
Eh, sai ya zama kamar ya riƙe Gas ɗin da ya kamata ya fita, ya fita, ya fita, ya koma inda ya fito.
Eh.
So wannan shi ake kira greenhouse effect. So idan wannan gases ɗin suka yi yawa a cikin sararin samaniya, shine ake muke jin wannan zafin da muke ji.
So me jawo hankalinka ka shiga wannan fanni na yakar wannan sauyin yanayi misali?
A 2019 ne, in zan iya tunawa, a lokacin da azumi, sai haka wata rana sai muka hau a social media haka mutane suna ta complain cewa zafi ya yawa, zafi ya yawa, zafi ya yawa. So mu kuma da mu da wasu daga cikin abokanan mu sai muka ga a maimakon a ce mu zauna mu biyo kowa ya ta korafi, Me za mu yi mu ba da gudunmuwar mu domin rage wannan ɗumama yanayi?
A yi ta complain.
A lokacin muka zauna muka tattauna muka samar da ita wannan ƙungiya ta Make Kano Green. Kuma abin da muke purposely shine muna wayar da mutane kai akan muhimmancin dasa bishiya, kuma mu ma mukan dasa bishiya da kanmu.
Yaushe wannan ƙungiyar taku ta fara aiki? Yaushe aka samar da ita? Yaushe ta fara aiki gaba ɗaya?
To a shekarar tun 2019 muka fara aiki, amma daga 2019 har zuwa wannan shekarar duka a Kano muke. Wannan shekarar ne wasu jihohin da yawa suka karɓi shi wannan campaign din da ake yi.
Na'am.
Yes.
Ka san ba a komai ba a rasa shi da ƙalubale. A matsayinka na matashi mai wannan fafutuka kan yakar wannan sauyin yanayi, wasu kalan ƙalubale ka fuskanta?
Na'am. Na'am. Well, actually har yanzu kun ci kalubalen namu guda ɗaya ne. Har yanzu mutane gashi dai kowa duk wanda yake rayuwa ya san irin, especially a garin Kano, ya san irin zafin da muke ciki.
Ƙwarai.
Amma har yanzu akwai mutane da yawa da ba su fahimci inda aka dosa ba.
Abin da
Sannan kuma akwai masu ma wanda za ga su suna da ma bishiyoyin, amma kuma sai ga suna zuwa
Suna sarewa.
Ana sassarewa.
suna cire su. Gaskiya dai for har yanzu wannan shine kusan mafi girman kalubalen mu.
Gashi kuna ta dashen bishiya ko ina ana ta dasa bishiya. To shi wannan bishiyan da ake dasawa yaushe ya fito, yaushe ya girma har aka samu ma abin da ake so?
So bishiyoyin da muke dasawa ko kuma wanda muka daddasa a baya, shekara 2 suke fara ba da inuwa da kuma iska. Kuma abin da muke cewa shine in ka ƙi dasawa yau ka jira shekara 2n, wata shekara 2n da ya zo ka same ka baka dasa ɗin ba. So shi sa muke ta encouraging mutane ɗin su daddasa.
Duk maganar da ake yi dai yana zagaye da matasa ne da Gen Zs. Shin wani ƙoƙari kuke yi na ganin kun janyo hankalin matasa domin su shigo su ma su ba da gudunmawa a wannan dashe bishiyoyi da ake da kuma yakar climate change in general?
Gaskiya zan iya cewa matasa da yawa sun ansa kiran da muke yi, da dai ba mu samu nambar da muke so, amma matasa da yawa sun ansa kiran da muke. Kamar yadda na gaya, mun fara ne da Make Kano Green. Kafin ka ankara sai ga 'yan Bauchi, 'yan Taraba, 'yan Adamawa, 'yan Kebbi, 'yan Sokoto duk sun ɗauka, kuma duk zaka ga matasa ne. Ko a nan cikin gida, a nan Kano, sai kwana-kwanan nan mun samu waɗanda su kuma suka fara a unguwarsu.
Kana maganan wasu suna sassare bishiya.
Na'am.
To wasu kuma ka san da wannan bishiyan suke samu su yi girki haka da sauran abubuwa. To ta yaya ake maye gurbin wannan bishiyu da suke sarewa?
Saboda yanayin da ake cikin na rayuwa, gas ya yi tsada, kalanzir da sauransu, akwai zaka ga cewa wani dole zaka mai uzuri. Amma kuma babban abin da muke kira shine in ka cire, kamar yana tafiya akan titi da zaki, na ga wasu sun cire bishiya guda ɗaya, amma da suka tashi sun sa wajen guda biyar ko shida a gurin.
Tabbas. To kaga an samu replacement.
So kaga an samu an samu replacement. To shine duk jan hankalin da muke mutane, bishiyar nan tana da muhimmanci sosai. Shi yanda Allah Ubangiji ya tsara duniya, za ga kamar in ka ji ciwo a kafa, wala Allah sai ka ji ka fara ciwon kai. So duniyar system ce haka take, duk abin da ka gani yana da muhimmanci sosai.
Akwai wani alaƙa na tsaftace muhalli da climate change? Idan akwai, a wani irin bayani za ka ƙara yi gurin faɗaɗa abubuwan da suka shafi gyara muhallin nan ko ita inda zai iya affecting sauyin yanayi?
Sosai ma. Kamar yadda na fara faɗa ɗazu, ita duniya is a system. Kowane abu ka gani a cikin duniya yana da alaƙa, yana da alaƙa, yana da alaƙa da ɗaya. Misali yanzu ayin kana maganar canja muhalli, mafi abin muna yawan takaita shi mu bar shi kawai a misali zafin rana, tsananin ruwan sama shi ma yana ciki, ambaliyar ruwa shi ma yana ciki.
Yana ciki.
To kaga kai tsaye zaka iya alakanta rashin tsaftace muhalli da ambaliyar ruwa.
A gurguje, kamar yadda ka fara bawa wasu guraren shawara na yadda za su killace muhallinsu don rashin samun wannan sauyin yanayi, ina so ka bawa matasa shawara na yadda za su yi su ma su shigo a dama da su domin dan ganin an gudu tare an tsira tare.
Kawai dai abin da muke kira da mutane shine wannan tsananin zafi da Kano take fuskanta, ba a taɓa fuskantar shi ba a shekaru sama da 60 ko 70 da suka wuce. Kuma idan ba mu yi wani abu ba zai ci gaba. Kuma mu sani cewa akwai bincike da aka yi na lafiya da sauransu da yake nuna cewa idan nan gaba muka ƙara samun wani ƙari a saman da yadda muke yanzu, to rayuwa ma za ta yi mana wahala gaba ɗayan mu.
Bishiya ce a Kano dai na san 200 ce, ₦200. Za ka iya cira ka dasa a ƙofar gidanka ko a ƙofar wajen kasuwancinka. Shine kira na ga mutane.
To Malam Ismail, mun gode ƙwarai da gaske da zuwanka, kuma mu ma mun amfana, na san masu kallo su ma sun amfana.
Kwarai da gaske.
Thank you very much for coming.
To, na gode sosai.
Arewa Gen Z muna
Allah Ubangiji ya taimaka.
Amin summa amin.
alfahari da kai. Thank you for making a difference.
To masha Allah, na gode.
To Gen Z, na san kun ji kuma kun gani, kuma na san waɗannan shawarwari insha Allah za a yi amfani da su. Mu fara daga gida, mu fara daga anguwanninmu, mu fara making wannan difference ɗin daga surrounding ɗinmu, daga inda muke. Da fatan za a ɗibi waɗannan shawarwari kuma za a yi amfani da su. Za mu je mu ɗan sarara, za mu je mu ɗan sha ruwa, da fatan kuma ba za ku yi nisa ba, mu haɗu idan mun dawo. To barkanmu da dawowa. Na san kowa ya je ya sarara, mai ruwa, mai drink, kowa ya je ya sha abin da yake so.
Masu kwaɗayi su ma suna ɗan
Masu kwaɗayi kuma suna jira a sha a basu.
A'a, masu kwaɗayi su suke zuwa da abun sha a kan stage.
Karka damu. I talk to you.
Okay, I talk to you.
I talk
I'm talking to our
Ai ban maka magana ba ne ba.
Okay, I
Well, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka sani, za mu je mu sarara yadda ya kamata a Afirka, inda za mu zagaye Afirka cikin daƙiƙa 60 ba tare da ɓata lokaci ba. Na san kowa ya haɗa kayan shi, wanda muka bari a can kuma sai na six za mu dawo da shi, amma yanzu ku zo mu je.
Mataimakin editan Brittle Paper Otosire Eze Obiyoung an naɗa shi ɗaya daga cikin masu tasirin matasan Najeriya 100 a shekarar 2019, inda PR da kuma kamfanin Avance Media suka ba shi wannan lambar yabo. Obiyoung matashi ne wanda ya samu lambar yabo ta Future Awards Africa Nigeria Prize for Literature a bara. An sanya shi cikin rukunin ci gaban al'umma da ilimi. Shi ne kaɗai sunansa ya shiga daga cikin jerin wanda suka yi aiki akan adabi, wato literature, kuma yana daga cikin 'yan jarida mai gabatar da shirye-shiryen talabijin. Ita dai Olutimehin Adegbeye ta mayar da hankali akan kwatar 'yancin mata da cin zarafi da yakar talauci na birane domin samun ci gaba mai dorewa. TED Talk lead curator mai suna Chris Anderson ya zaɓi maganarta a matsayin ɗaya daga cikin manyan maganganu 10 na shekarar 2017. Rubutun nata ya fito a cikin Letterly Magazine, Open Democracy, Premium Times, This is Africa, Stylmania, Mujallar Aces, Classic Campaign da Woman Asia ta 21. Matashiya ce mai bayar da bita akan jagorancin matasa. A halin yanzu tana aiki akan tarin kasidunta na farko.
No, this bai isa ba, bai isa ba, bai isa ba.
Gaskiya Gen Zs A ƙara?
Ƙara, ƙara, ƙara.
Ai in na biya maka za mu ta yi ne.
From no, but they deserve it.
Ba za mu ba za mu daina ba.
As in they deserve it. Ƙoƙarin da Gen Z suke yi around the world.
We deserve it zaka dinga cewa.
No, ke babu ke a cikin magana.
Ai yan uwanmu ne, duk abin da Gen Z guda ɗaya ya yi ma kowa da kowa. Dan me gaba ɗaya muke so mu tashi gaba ɗaya a je to the right path.
Ba dan ba na son in yi tarnishing images in Gen Z. Da na ce wani abu, in ce in yayi wani abu negative, ke ma kin yi?
A'a, me na ce maka? Dan me muke so gaba ɗaya mu janyo wanda suke negative side ɗin ma all to the right path.
Mu dawo da su, Yes.
Ko ba haka ba?
Gaskiya Gen Zs are trying arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba da Africa ma gaba ki ɗaya.
Da Africa gaba ɗaya.
Kin ga innovations kala kala, tunani, brainstorming, thinking out of the box. Abubuwa ga sun nan, sai dai mu ce kawai God bless Gen Zs.
Gaskiya muna ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Shout out to all Gen Zs out there. Allah Ubangiji ya ci gaba da taimaka mana gaba ki ɗaya. Allah ya ci gaba da ƙara mana kaifin basira.
Amin.
Wa'inda kuma suka ɗan sauka a layi, Allah ya rasu kan layi, because we want you. So whatever you are doing, ka tuna cewa kai ambassador ne na Gen Z.
Eh, duk ɗaya ne, amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, we are going on that one thing.
That one thing?
Abu ɗaya. That one thing ɗinmu na yau shine, menene wannan yaren guda ɗaya da kake so ka koya ko kike so ki koya, kina jin shi yana miki daɗi, kina so ki koya? What is that language guda ɗaya da kake so ka koya?
Gaskiya a cikin yaruka na duniya na fi so in koyi yaren mahaifiyata, wato Fulatanci.
Ina so na ƙware a Larabci.
Yarabanci.
Ina son koyon Fulatanci.
Ina so in ƙware a Turanci sosai.
Ina son na iya Sakkwatanci.
Ina so in iya French.
Ina son na koyi Barbarci.
A Yarabanci.
Larabci.
Gaskiya ina so na ƙware a Hausa sosai da sosai.
Yaren Larabci, yaren ma'aikina.
Wato in kana zaune ko zaka ji abubuwa da yawa, yarurruka da dama, sai kaga kai ka iya wannan yaren, amma mutum kuma shi yake so ya koya.
Wacce ta ce tana so ta koyi Larabcin nan, ki turo ta gurina.
Allah.
I have classes on Arabic.
Za ta koya ko?
A'a, ba ina gaya miki ta kalkaluna.
A'a, kin samu good teacher tab ɗijan. Za a yi abu.
Okay, Maryam, Ni zan fara tambayan ki, ba ki tambaye ni ba. What is that one language that you love to learn?
That one language, akwai languages da yawa, but dole zan zaɓi guda ɗaya tunda it's a one thing.
Okay.
I think Korean language.
Kina so ki koyi Korea? Let me Bari fara koya miki da nagode.
Gaishe ni. Eh, an samu matsala.
Tanzamida.
An samu matsala.
Ki je ki bincika in ba haka bane.
Ina, ba haka bane ba.
Just dey play, just dey play.
Ba fa na ce maka fa ban fara koya ba, na fara koya. Ina so dai in ci gaba da koya.
This is why I want to help you ki zama. Okay, I'm not talk.
What is that one language da kake so ka koya?
Okay, that one language. Money language.
Ban gane money language ba kamar ya.
Yes, that's what I want.
That one I like. What is that one language?
Okay. Well, I think French.
Baka ce mana ya sunanka ba. Me sunanka?
Maryam, like an ce taɓa kiɗi taɓa karatu ba, The mood has been, you know, understand.
Kwarai.
So I have this music.
You've been talking everywhere.
Yes, I have this music. I want to play it. Amma kar kanki ya ƙato. You understand? Kar kanki ya ƙato. I actually made this song for dukkan matan Arewa, including Gen Zs, the one ba Gen Zs ba.
For duka matan Arewa, amma yanzu da ni da kai ne a nan, it should be for me.
Yes. Okay, close your eyes. Close your eyes.
Close my eyes as in how? Play music if you want play music.
Yeah, it's a surprise now. Close your eyes.
Eh.
Kina da kyau, kar ki bari ya ce miki ba haka ba, kar ki bari ya saka ki gaba, kar ki bari ya ce miki ke baki kai ba, ke kyakkyawa, kyakkyawa, ke kyakkyawa ce. Shout out to Gen Zs. Son kowa ke son kowa ce, ke kyakkyawa ce, ke ɗin matar manya ce.
Ni na fi son gurin matar manya ɗin ya fi shiga kai sosai da sosai.
Just dey play, just dey play. This song is not it's not meant for you, it's for our Gen Zs out there, female Gen Zs.
Ah, to da gaske ne yayi. I'm part of them.
Dukansu we are proud of them. Dukansu kyawawa ne, ko ke fara ce, ko baka ce, ko doguwa, ko gajera, you are beautiful just the way you are. Keep your head high, kar ki bari a ce miki ba haka ba, kar ki bari a ce baki kai ba.
Gaskiya waƙan yayi daɗi sosai.
A very big shout out to you masu kallon mu. Thank you very much for keeping up with us. Da fatan kuna jin daɗin wannan shiri na Arewa Gen Z, kuma da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Kar ku manta da social media handles mu, Arewa Gen Z on Instagram, on X, on TikTok, da Facebook da sauran manhajoji. Za ku iya turo mana saƙonni domin ba mu shawarwari da sauransu. Mun gode da kasancewa tare da mu.
Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Za mu dawo next week da wani episode ɗin da wani vibes ɗin masu zafi, da fatan za ku kasance tare da mu.
Peace out. Eh mana.